Atiku Abubakar, Peter Obi da Nasir El-Rufai sun amince da kafa haɗakar adawa don tunkarar 2027 tare da komawa jam'iyyar ADC. Rahotanni sun nuna cewa an gudanar da wata ganawa ta manyan 'yan siyasar uku a Abuja suka amince su yi aiki tare a jam'iyyar ADC. Babachir Lawal ya ce PDP ba ta cancanci zama jam'iyyar haɗaka ba saboda lalacewar da ta yi ta kai matakin da ba za a iya gyara ta ba. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Alhaji Atiku Abubakar PDP, Peter Obi LP da Malam Nasir El-Rufai SDP sun amince da ƙulla haɗaka domin kifar da APC a 2027. Domin cimma ƙudurinsu, Atiku, Obi, El-Rufai sun amince su koma ADC, wanda za ta zama jam'iyyar dukkanin 'yan adawar da ke cikin haɗakar. Atiku, Obi da El-Rufai sun zaɓi jam'iyyar ADC. Wani rahoto daga Arise News ya bayyana cewa waɗannan manyan 'yan siyasa uku sun yanke shawarar ne bayan wata ganawa a Abuja. Rahoton ya nuna cewa ganawar Atiku, Obi da El-Rufai ta kasance ta ƙoli, kuma an gudanar da ita ne a ranar Talata, wanda ya fito da ƙawancen da aka daɗe ana hasashe a hukumance. Wata majiya mai tushe ta tabbatar da sakamakon taron, ta ce sun amince da African Democratic Congress a matsayin jam'iyyar ƙawancen dukkaninsu Atiku, Obi, El-Rufai, inda za su yi aiki tare. Sun kammala shawarar ne daga daren jiya zuwa safiyar yau. Kamar yadda aka sani, 'yan siyasa sukan gana da daddare yayin da jama'a ke bacci. An kafa kwamitin ƙaddamar da haɗakar Atiku. Majiyar ta ƙara da cewa taron ya haɗa da sauran shugabanni da masu ruwa da tsaki, inda suka kafa kwamitoci domin samar da cikakken tsarin ƙawancen da kuma shirye-shiryen ƙaddamar da shi a bainar jama'a. Dukkanin shugabannin da masu ruwa da tsaki sun halarci taron. An kafa kwamitoci don kammala shirye-shiryen ƙaddamar da ƙawancen. A gaskiya ƙawancen ya riga ya samu tushe mai ƙarfi, a cewar majiyar. Ko da yake ba a bayyana ranar ƙaddamar da jam'iyyar da shi kanshi ƙawancen ba tukunna, amma majiyar ta nuna cewa hakan zai faru nan ba da jimawa ba. Tuni dai kafofin sada zumunta suka cika da maganganu kan wannan haɗaka, yayin da wasu ke mamakin abin da ya sa ba a yi amfani da jam'iyyar PDP ko SDP ba. Dalilin su Atiku na ƙin zaɓar jam'iyyar PDP. A wani labarin kuma, mun rawaito cewa tsohon sakataren gwamnatin tarayya Babachir Lawal ya tabbatar da cewa ana ci gaba da tattaunawa kan ƙawancen. Da aka tambaye shi ko Atiku yana shirin komawa jam'iyyar ADC da kuma dalilin da ya sa PDP ba ta dace ta zama jam'iyyar ƙawancen ba, Babachir Lawal ya bayyana PDP a matsayin gidan da ya yi lalacewar da ba za a iya gyarawa ba. Babachir Lawal ya ce matsalolin cikin gida da suka dabaibaye PDP sun yi tsanani matuƙa, don haka ba za ta iya zama ingantacciyar jam'iyyar kawo sauyi ba.